Yanzu mutane an sa su a cinka cikari. Shi ga wanda ice Ganduje dakatacce ne, zaka ce ya saba da wannan koda ta kotu ta yau, Wanda kuma a shari'a ya aikata contempt.
Ta tarayya.
Shi kuma ga Ganduje ice ba dakatacce ba ne, ka gane, shi kuma ya sabawa oda ta jiya da ta ce dakatacce ne. To zaka ga an yi creating ɗin wani condition, wani mataki yanzu shi yake ƙasa da zaka ga kamar su ɓangarorin biyu da suke rigima da junansu, kamar kowa ya samo oda da ta sakala wa ɗan uwansa takunkumi kuma ko kuma mari.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta ce akwai yiwuwar ta mayarwa da maniyyatan Najeriya rarar kuɗi saboda karyewar dalar Amurka a ƙasar. Shugaban hukumar Jalal Arabi ne bayyana hakan a yayin wata hira da kafar sadarwa ta DCL da ke intanet, wanda kuma hukumar alhazan Najeriya ta wallafa a shafinta na X a yau Alhamis. Inda ya ba da misali da cewa idan ranar da muka yi shela dala tana ₦1,000, sai ya zama na kai ranar da ka saka kuɗinka ka saka ne a ranar da take 900, to ai kaga akwai ranar ₦100. Wannan ₦100 ya kamata mu mayar maka da ita, ba mu jira ta yin ƙasa ba. To idan kuma ta ƙara yin sama fa, in ji Arabi. Ya ƙara da cewa in dai da rai da lafiya kuma mu ne akan kujerar shugabancin hukumar, to ba za mu ci haƙƙin kowa ba, da izinin Allah za mu tabbatar mun biya wannan rarar kuɗi. Ƙungiyar kare muradan Arewa, wato Arewa New Agenda, wadda aka fi sani da ANA, ta buƙaci ministan Abuja Nyesom Wike ya canza tunani akan matakin da ya ɗauka na soke kwantiragin da ke tsakanin gwamnatin tarayya da kuma kamfanin Alhaji Abubakar Ahmad Mu'alli, wato Integrated Facility Management. Ƙungiyar ta sanar da hakan ne ta cikin wani taron manema labarai da ta gudanar a jiya a babban birnin tarayya Abuja, inda ƙungiyar ta nuna rashin jin daɗin ta dangane da yunƙurin ministan babban birnin tarayyar Abuja na karɓe kwantiragin kula da ɗakin taro na ƙasa da ƙasa, wato ICC, daga kamfanin Integrated Facilities Management. Hajiya Halima Idris ita ce sakatare ƙungiyar ta Najeriya, ta ce matakin ministan baya kan ƙa'ida, domin kuwa a dokar ƙasa babu inda aka bashi damar ya karɓe kwangila daga gurin ɗan ƙasa ya damƙawa 'yan ƙasar waje. Haka kuma Halima ta danganta lamarin a matsayin cin dunduniya da ministan yake yi wa gwamnatin Tinubu, tun da har yanzu ɗan jam'iyyar PDP ne, shi yasa yake wa APC maƙarƙashiya domin kada ta yi nasara a shekarar 2027. A nasa ɓangaren, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar kare muradan Arewa, wato Alhaji Sa'idu Boboy, ya ce kamata yi ministan ya bi ƙa'ida domin karɓar wurin, ba ya dinga yin abu kara zuba ba. Haka kuma Boboy ya ce ya zamar wa kamfanin wajibi ya garzaya kotu matuƙar ministan bai dawo kan ƙa'ida ba, tunda kowa zaman doka yake a ƙasar. A jiya Laraba ne babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 da ke zamanta a kan titin Mila ta tabbatar da dakatarwar da wasu shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje suka yi wa shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje daga jam'iyyar tasu ta APC. Alƙalin kotun Justice Usman Malam na Abba shine tabbatar da hakan ta cikin wata takardar da masu ƙara suka nema ba tare da sanarwar ɓangaren waɗanda suke ƙara ba, wato motion ex parte. Haladu Ganjo da Lamini Sani Barguma ne suka shigar da ƙarar, inda suke ƙarar ɓangaren huɗu waɗanda suka haɗar da jam'iyyar APC, kwamitin ayyukan jam'iyyar na ƙasa, kwamitin zattaswa na jam'iyyar APC na jihar Kano da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Masu ƙarar dai sun shigar da roƙonsu ta cikin wata takarda mai sakin layi 13 tare da adireshin mai ƙara na biyu a ranar 16 ga watan nan da muke ciki, bisa jagorancin lauyansu Barista AI Sa'ad. Takardar umarnin ta amince waɗanda ake ƙara na farko da na biyu da kuma na huɗu su mai da martani ta wajen hurumin kotun, wato ofis mai lamba 40 da ke kan titin Biyantar Crescent a babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma umarnin wucin gadin da kotun ta bari ya ce lallai Ganduje ci gaba da kasancewa a dakace har zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Baya ga haka, ta hana dukkan waɗanda ake ƙara yin wani yunƙuri ko amfani da wani wakilin su ko ma ma'aikacin su domin ɗaukar wani mataki akan waccan dakatarwa da mai ƙara na farko Haladu Gwanjo ya yi wa wanda ake ƙara na huɗu, wato Abdullahi Ganduje. Tuni dai kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 30 ga watan Afrilun nan da muke ciki domin sauraron shari'ar. To sai dai kuma a yau Alhamis, babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta dakatar da umarnin babbar kotun jihar Kano.
Na dakatar da Ganduje daga jam'iyyar APC. Alƙalin kotun mai shari'a Justice AM Liman shine ya bada umarnin biyo bayan ƙarar da Ganduje shigar a gaban kotu, inda ya ƙara wasu ɓangarori guda 14 kamar yadda takardar umarnin ta nuna. Kuma dai waɗanda Ganduje ya ƙara sun haɗar da Haladu Gwanjo na Malami Mai AC, Muhammad Baiti, Dan Malam Gale, Musa Lado, Lamini Sani Barguma, Umar Sanda, Awali Galadima, Abubakar Dauda, rundunar 'yan sanda, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, babban sifetan 'yan sanda na ƙasa, hukumar tsaron farin kaya da kuma hukumar tsaron dukiyoyin al'umma, wato Nigerian Civil Defense. To sai dai ko mai masana shari'a za su ce dangane da wannan takaddama a tsakanin kotunan biyu, wato kotun tarayya da kuma ta jiha? Ga abin da barista Umar Usman Ɗanbaito ya shaidawa jaridar GTR Hausa.
To idan ka kalli ita wannan oda, a shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano ya kai kara ne a abin da ake kiransa da suna enforcement of fundamental human rights. A ma'ana mutum ya je neman oda ta a kare masa 'yancinsa na ɗan adam. To a duk odar da ciki za ka ga ni a fahimta ta ba oda ba ce na cewa ana ba wa mutum kariya dangane da wata barazana da ake mata neman za a kama shi ko za a gurfanar da shi a gaban shari'a. Abin da odar ya kunsa shine ita wannan kotu ta dakatar da a zartar da wani dukkan hukunci ko mataki da aka ɗauka na ranar 15 ga wannan watan da muke ciki na April a ita gundumar Ganduje, wanda wannan matakin wakilan jam'iyyar APC na ita wannan gundumar Ganduje suka ɗau matakin dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano daga matsayinsa na zama ciyaman. To ita ma wannan kotun ta ce a yi maintaining ɗin status quo ante, cewa a yi maintaining ɗin matsayin da kowa ike kai kafin matakin da aka ɗauka na dakatar da Ganduje na ranar 15 ga watan April da muke ciki. To saboda haka zaka ga wannan odar in ka kalle ta kamar tufka da warwara ce kuma odar da ita kotun High Court ta jihar Kano ta bayar ta jiya, wacce ita kuma ta ce wannan mutane su maintaining din status quo ante, ma'ana matakin da suke kai tun daga ranar da aka dakatar da shi mai girma gwamna Ganduje. To a shari'ance za ka ga ita da Federal High Court da ita State High Court kotu ne da suke da coordinate jurisdiction, suke da hurumi iri ɗaya, wanda kaga a cikinsu ba kotun da za ta iya warware wata odar da 'yan uwarta ta bayar. A Court of Appeal ce take da dama da hurumi na in wata kotu da take irin mataki da irin wannan za ta iya zama on appeal ta warware ita wannan odar. To saboda haka yanzu mutane an sa su a cin kacikari. Shi ga wanda ice Ganduje dakatacce ne, zaka ce ya saba da wannan oda ta kotu ta yau, wanda kuma a shari'a ya aikata contempt, a laifin da ake ce ma contempt. Shi kuma ga Ganduje ice ba dakatacce ba ne, ka gane, shi kuma ya sabawa a oda ta jiya da ta ce dakatacce ne. To zaka ga an yi creating ɗin wani condition, wani mataki yanzu shi yake ƙasa da zaka ga kamar an ɗora kowa ya su ɓangarorin biyu da suke rigima da junansu, kamar kowa ya samo oda da ta sakala wa ɗan uwansa takunkumi kuma ko kuma mari.
A wani ci gaban kuma, jam'iyyar APC ta nemi a hukunta alƙalin da ya dakatar da Ganduje. Jam'iyyar ta nemi hukumar kula da alƙalai ta ƙasa NJC ta hukunta alƙalin da ya dakatar da Ganduje daga jam'iyyar APC. APC ta buƙaci hakan ne ta cikin wata takardar koke da ta rubuta wa hukumar a jiya Laraba, inda sanarwar ta zargi alƙalin bai yi shari'ar yadda ya kamata ba, tunda ba isar wa Ganduje takardar gayyata ba akan ƙarar da aka yi a kansa. A ƙarshe sanarwar ƙorafin ta roƙi hukumar kula da alƙalai ta ƙasa NJC ta sanya wa alƙalin takunkumi saboda abin da ta ce ya yi wanda baya kan ƙa'ida. To Allah ya kyauta. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura sabbin kwamishinonin da ya naɗa zuwa ma'aikatun da za su jagoranta.
Kwamishinonin sun haɗar da Honorable Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin kwamishinan matasa da wasanni, sai Honorable Abdul Jabbar Garko, kwamishinan ƙasa da tsara gidaje, Honorable Adamu Kibiya, kwamishinan ciniki da masana'antu, Shehu Usman Aliyu Ƙaraye, kwamishinan ayyuka na musamman, wato kwamishinan komai da ruwanka. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Burkina Faso ta kori jami'an diflomasiyyar Faransa. Mahukunta a Burkina Faso sun kori jami'an diflomasiyya uku saboda neman tayar da ƙayar baya, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta shaida cikin wata sanarwa da ta aikewa Faransa. Sanarwar na ɗauke da kwanan watan 16 ga watan Afrilu, sai dai bata cikakken bayani kan ayyukan da jami'an suke yi ba. An buƙaci jami'an diflomasiyyar da suka haɗa da mashawarta kan harkokin siyasa biyu a ofishin jakadancin Faransa da ke Wagadugu su fice daga Burkina Faso cikin sa'o'i 48, in ji sanarwar. Alaƙa tsakanin Burkina Faso da Faransa, ƙasar da ta mulke ta, a baya ta yi tsami tun da Kyaftin Ibrahim Ture ya ƙwace mulki a juyin mulkin da aka yi a Satumba shekarar 2022. Shugaban sojin da ke mulki ya karkatar da alaƙar Burkina Faso ga Rasha tare da kawo ƙarshen kusancinsu da Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa an kori jami'an diflomasiyyar Faransa da dama, kuma an rufe sansanin sojojin Faransa da ke ƙasar. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.